Ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce kusan kwana guda kenan da suka gano sama da jiragen sojin China 100 na shawagi a sararin samaniyar su da ke gabar teku. Taiwan ta buƙaci China ta dakatar da abin da ta kira takalar fada da keta hakkin maƙwabtaka. Ma'aikatar tsaron Taiwan ɗin kuma ta ƙara da cewa sojin ruwan da ke gadin teku su ma sun gano wasu jiragen ruwa tara mallakin China, duk dai a tekun ƙasar da hakan ya saɓa wa doka. A ƙarshe ta gargaɗi China da ta daina abin da take yi, in ba haka ba lamarin zai janyo tashin hankali tsakanin su, wanda dama an daɗe ana zaman doya da manja. Wani mummunan hatsarin mota da ya afku a arewacin yankin Limpopo da ke Afirka ta Kudu ya hallaka akalla mutane 20. An yi amanna mutanen masu haƙar ma'adinai ne da ke cikin wata motar bas lokacin da wata akori kura ta yi taho gama da tasu motar. Mutanen dai na kan hanyar su ta zuwa babban wurin haƙar dutsen diamond a yankin Venetia mallakin kamfanin De Beers. Yankin dai yana kusa da iyakar Afirka ta Kudu da ƙasashen Botswana da Zimbabwe, inda kusan kashi 40 na diamond ɗin da ƙasar ke samarwa yana fitowa ne daga can. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A ƙasar Brazil an kai gawar mutanen nan 14 da suka mutu a birnin Manaus na jihar Amazona sakamakon hatsarin jirgin sama a jihar domin tantance su. Da daidai tawagar ƙwararrun likitoci suka isa jihar domin gwajin ƙwayar halitta da kuma gano musabbabin hatsarin jirgin. Sakataren tsaron jihar Amazona ɗin Vinicius Almeida ya shaida manema labarai bincike ne kawai zai tabbatar da abin da ya faru.
De modo que a gente não possa gerar especulação. Então,
Ya ce abin da muka sani shine lokacin da jirgin ya hatsari ana tafka ruwan sama kamar da bakin kwarya a yankin, gashi kuma dama kungurmin daji ne. Jirgin da yana ɗauke da 'yan yawon buɗe ido 12 da ma'aikata biyu, kuma matukin ya yi ƙoƙarin sauka amma saboda guguwa da ruwan sama dole ta sa ya kauce hanya. Nan gaba a yau ne ake sa ran Amurkawa biyar da ake tsare da su a gidan kasan Iran za su koma gida bayan shiga tsakanin da ƙasar Qatar ta yi. Mutanen da sun ƙunshi maza huɗu da mace guda da suke ɗauke da fasfo ɗin Iran, za kuma su hau jirgi daga birnin Tehran da zarar ribar man da Iran ta samu ta saidawa Koriya ta Kudu mai wato ta saida Koriya ta Kudu da kuɗin ya kai dala biliyan 6 suka shiga asusun bankin ta da ke Doha. Ana kuma sa ran su ma Iraniyawa biyar da ake tsare da su a gidan kasan Amurka kan zargin take takunkuman da aka kakaba wa ƙasar su, su ma za su sami yanci a yau ɗin nan. Sai dai kuma 'yan jam'iyyar Republican sun yi Allah wadai da wannan musayar fursunoni, yayin da wani mai fafutuka ɗan Iran ya ce wannan zai ƙarfafa gwamnatin shugaba Ibrahim Ra'isi gwiwar ci gaba da gallazawa mutane a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Shugabannin ƙasashen duniya sun halara a kwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York na Amurka domin farfado da yunkurin da suke na rage talauci da rashin daidaito a duniya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres dai yana son a samar da wani sabon shiri domin ceto abin da ake kira muradan ci gaba masu ɗorewa. Sai dai kuma akwai fargabar cewa rarrabuwar kawuna dangane da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine zai kawo cikas ga duk wata matsayar da za a cimma. Ga fasarar rahoton wakilin BBC kan diplomasiya James Landale.
Ana dai kiranta Majalisar Ɗinkin Duniya, amma a yanzu bata yi kama da Majalisar Ɗinkin Duniyar ba. Shugabannin ƙasashen duniya za su hallara birnin New York domin gudanar da taron su na shekara-shekara, yayin da ake fuskantar rikice-rikice da durƙushewar tattalin arziki da kuma matsalar sauyin yanayi. Sakatare Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya ce rarrabuwar kawuna da ke tsakanin 'yan siyasar ƙasashen duniya na yin zagon ƙasa ga duk wani yunƙuri da ƙasashen duniya suke yi domin shawo kan waɗannan matsaloli. A yau dai Mr. Guterres ɗin zai karɓi baƙuncin taron kolin da aka shirya domin ceto muradun ci gaban rayuwa da mambobin Majalisar Ɗinkin Duniyar suka amince da su a shekarar 2015. Sai dai an samu cikas wajen kawo ƙarshen matsanancin talauci tare da shawo kan matsalar sauyin yanayi, waɗanda suna cikin muradun da aka amince da su, kuma wannan na da nasaba da ɓullar annobar corona da matsalar bashi da rashin aiwatar da wani abun a zo a gani daga wurin shugabannin ƙasashen duniya. Mr. Guterres dai zai nemi ƙarin taimako daga wurin ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki, tare kuma da neman sauye-sauyen da za a aiwatar a hukumomin ba da lamuni na duniya irin su.
IMF da Bankin Duniya ta yadda za su mai da hankali akan bukatun ƙasashen duniya masu tasowa. Sai dai wasu daga cikin waɗannan ƙasashen na fargabar cewa mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine shine batun da za a sake ba fifiko a ajandar Majalisar Ɗinkin Duniyar.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton James Landale. To idan muka je Najeriya, kan batun lafiya ne, inda ƙungiyar manyan farfesoshi a fannin lafiyar suka nuna damuwa kan halin da fannin lafiya ke ciki a Najeriya. Farfesoshin dai sun ce Najeriya za ta ɗauki akalla tsawon shekaru 20 kafin da cimma burin samar da jami'an lafiya 400,000 waɗanda za su cike giɓin da ake da shi a ƙasar mai yawan al'umma sama da miliyan 220. Ƙungiyar dai ta ƙara da cewa lamarin lafiyar a daidai lokacin da fannin lafiya ke fuskantar koma baya sakamakon ficewa daga ƙasar da manya da kuma ƙananan likitoci ke yi zuwa ƙasashen ƙetare. Farfesa Abdulsalam Nasidi tsohon shugaban hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ne, ya kuma shaida min cewa lamarin akwai tada hankali.
Abu ne da tun tuntuni muke ta magana kai da muka hango cewar lalle lalle akwai matsala, kuma ya kamata gwamnatocin mu su miƙe, in baka ba za mu shiga cikin halin kakanikayi a ƙasar nan. Tun da yanzu haka maganar nan da nake da ke, kamar shekaran 2014 zuwa yau, consultants, wato ƙwararrun likitocin da suka bar ƙasar mu sun wuce 2,000. Kaso 40% wanda aka horar da su a nan Najeriya wanda suka fara aiki duk sun fice sun bar ƙasar nan. Saboda haka in ba miƙewa aka yi aka san yadda za a toshe wannan yoyon da ke ta faruwa ba, wallahi tallahi kwanan nan za mu za waye gari a ga cewar za a je asibiti ba za a samu likita ba ko abin da sai dai ɓangaren ma'aikatan lafiya.
Shin waɗanne manyan matsaloli ne ma dai ɓangaren lafiyar ke fuskanta a Najeriya?
To, na farko shine yadda ake tsara budget ɗin ƙasar ne. An yi abin da ake kira Abuja Summit shekarar 2011 nake jin, inda aka ce to kowace ƙasa a Afirka saka kamar kaso 15% na budget ɗin ƙasa a sha'anin lafiya. Amma har yanzu a Najeriya ina jin ba mu kai kaso 6 ba tukuna. Na biyu, duk kuma masana'antar mu da asibitocin mu duk sun fara rubewa, suna lalacewa, kuma hadda na tarayya hadda na jihohi duk ba wanda za ce ga wani abu a zuwa gani. Na uku shine in dai ana so a samu ƙarin likitoci, to ai dole ne a samu ƙarin inda za a koyar da su. Inda za a koyar da su ɗin, wanda muke da su ƙarfi suna ta raguwa, kuma wasu ma ina jin an fara rufe su.
Shin batun ficewar da likitocin nan suke yi daga Najeriya, ta yaya yake shafar ɓangaren lafiya na ƙasa?
A to ai wai a ce abin da wannan masana'antar lafiyar duniya wato WHO suka aiwatar shine kowane jama'a 600 a ce akwai likita ɗaya. To yanzu maganar da nake da ke a ƙasar mu, da kowane jama'a 8,000 muke da likita ɗaya. Kin ga wannan abun tashin hankali ne. Lissafi muka yi da NUT da MDCN, wato masana'antar da ke tabbatar da cewar masu aikin lafiya sun yi abin da ya kamata. Shine aka nuna cewar wai domin a yi training likita ɗaya a Najeriya ana kashe miliyan 55. Kin ga in za a ce za a ƙara masana'antar lafiya, dole ne sai an haɗa kai da ƙarfi domin a tabbatar cewar nan da shekara 10 ɗin nan mun koyar da ma'aikatan lafiya 400,000 domin mu dawo inda aka san mu da. To a arewan mu sai ce akwai likita ɗaya ga wajen 40,000.
Matsalar ta fi yawa kenan ta ƙarancin likitoci a arewacin Najeriya saboda yawan al'umma.
Sosai kuwa, sosai kuwa, shi yasa muka ce gwamnatocin jihohin arewa su mai da himma su sanin yadda ya kamata a ƙara yawan likitocin da muke da su, da kuma yadda za a koyar da su, a kafa masana'antar koyar da likitoci da nurses da pharmacists da su primary health care workers. In ba ka ba, wallahi muna cikin halin kakani kayi.
Farfesa Abdulsalam Nasidi kenan, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda wata sabuwar dambarwar siyasa ta ɓarke tsakanin jam'iyyar hamayya ta PDP da APC mai wato ta APC da ta PDP mai mulki a jihar Zamfara, kan zargin da APC ke yi wa gwamnatin jihar na ƙoƙarin kawo ƙarshen shari'ar musulunci a jihar sakamakon wasu sauye-sauye da ta bijiro da su. Hakan da ya biyo bayan wata sanarwa da ofishin sakataren gwamnatin jihar ta Zamfara ta fitar da ke sanar da aniyar gwamnatin Zamfara na rage yawan ma'aikatan da ke jihar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da alama dai yanayin siyasa a jihar Zamfara na ci gaba da ɗaukar sabon salo tun bayan da babbar jam'iyyar adawa ta APC a jihar, inda ta zargi gwamnatin PDP da ke mulki a Zamfara da yunkuri na kakkaɓe shari'ar musulunci a jihar bayan sanar da soke wasu daga cikin hukumomin da ke da alaka da harkokin addinai a jihar. Hukumomin da jam'iyyar ta APC take zargin cewa za a rushe sun haɗa da hukumar kula da mahaddata Alkur'ani da tajwidi, da hukumar bincike kan shari'ar musulunci, da ta karɓar ƙorafe-ƙorafe, da kuma wacce ke kula da makarantun Islamiyya.